A kan rabon taki a jihar Kaduna, na yi zaman keke da keke da shugaban kwamitin akan ƙorafe-ƙorafen jama'a. Ga yadda ta kasance. Mai girma SSG, kai ne shugaban kwamitin rabon taki. Shin da gaske ne kowane manomi zai samu takin da gwamna ya bayar a raba?
Na gode da kai tambayan nan. Ba kowane ƙaramin manomi gwamna ya alkawarin zai ba taki a jihar Kaduna ba. Alkawarin da ya shine zai ba manoma 120,000. In ka dubi jihar Kaduna, menene yawan mutanen jihar Kaduna? Sun kai fiye da miliyan 11. Kashi nawa ne na mutanen jihar Kaduna nan miliyan 11 suke harkar noma? Kila sun kai kashi 60. So kaga za ka iya cewa to kashi 60 na miliyan 11 ya fi miliyan 5. To a cikin wannan miliyan 5 ɗin, kashi nawa ne ƙanana manoma wanda kowannensu gonarsu ba ta wuce hekta 2 ba? Su ma sun fi kashi 60. So kaga a jihar Kaduna za ka ce kusan miliyan 3 na waɗanda suke manoma ƙananan manoma ne, a yadda ake cewa ƙaramin manomi bai da gonar da ta wuce hekta 2. Sai kuma kai lissafi kaga cewa to kashi nawa ne a cikin waɗannan 240,000 zai zama.
To kenan wata hanya kuka bi don zakulo waɗannan mutane 120,000 a cikin miliyan 3?
Wannan kwamitin ba shi kaɗai zai aiki ba, sai ya aiki da ma'aikatar noma ta jihar Kaduna da hukumar raya al'amuran noma na jihar Kaduna, Kaduna State Agricultural Development Agency, because lokacin muna son mu raba taki kamin damuna ta wuce. Idan kwamiti ya ce shi ne yanzu zai bi dukkan wasu guda 255 ya zaƙulo wanda za su samu, damunar za ta wuce ba a raba takin ba. Muka ce to wanne tsari da kuke da shi da suka yi muku? Aka ce a kowane ward akwai abin da suka kira kwamitin raya harkar noma. Muka ce su wane ne mambobin wannan kwamiti? Aka ce mana da limamin gari da fasto da basarake ko kuma shugaban al'umma da mace ɗaya wanda an yadda da ita, ita manomiya ce kuma mai riƙon amana, namiji babba wanda manomi ne mai riƙon amana, da shugaban tsaro ko mamadin shi na karamar hukuma wanda yake a ward. Muka ce mun gamsu da wannan membership because ba za ka iya tsamo wanda suka fi ba. Sai aka ce to za a sa kansila. To waɗannan muka danka ma haƙƙin tantancewa, tunda kuma waɗanda aka ce mana an riga an rijistirin ba su kai 50,000 ba, kuma gwamna yana batun wajen a 120. Muka ce to su mun ba su haƙƙi cikin sati 2 su nemo mana yawan sauran manoma, amma ga ƙa'idoji. Muka yi criteria kuma muka bar ma waɗannan waɗin amana.
Jihar Kaduna akwai gundumomi 255 kamar yadda ka faɗa. Wacce tsari kuka bi domin isar da taki zuwa kowane gunduma?
Ita wannan hukuma ta bunƙasa noma ta jihar Kaduna tana da inda take aje kayan da za a raba ma manoma. They call it, suna kiran shi redemption center ko santar ba da tallafi. Dama muka ƙirga su, muka ga cewa a kowane local government akwai su guda uku. Mun so mu bi mu duba mu ga ya suke, ba mu da lokaci. Na kira local government chairman, dukkan su suka zo suka taru a office dina, muka yi meeting, suka tabbatar mun cewa akwai waɗannan redemption centers. Ba mu son sakin taki a kai shi inda za a sace shi ko kuma inda zai kawo rikici a wawa sama. Muka kira jami'an tsaro, wanda dama na manta in ce gwamna ya sa su a cikin kwamiti ɗinmu, da wanda zai wakilci masu farin kaya, da wanda zai wakilci kwamishinan 'yan sanda, da wanda zai wakilci sojoji, da wanda zai wakilci 'yan civil defense, da kuma wanda zai wakilci mu namu wanda muke da su da muke ce ma kabis. Kuma duk abin da muka ce ma gwamna ya ba mu da zai taimaka a yi abin nan yadda ake so, wallahi ya yi.
To su waɗanda kuka yi rijista za su samu taki, wani tsari kuka bi domin su san cewa yaushe ne za su zo su karɓi taki kuma a ina za su karɓa?
To mun yi tunani mai zurfi akan yadda za mu kwamiti ta aminta cewa to yadda za a shaida ma manomi ya zo ya karɓi taki ta message ne, ta waya. Za a aika maka da message a ce ana shaida maka cewa ka zo gobe waje ka za ka karɓi buhun taki duk yadda gwamna ya ce zai baka kyauta. To mun samu ƙalubale a wannan. Wasu ƙauyukan su ba sabis, wani kila wayar da ya ba da lokacin da aka rijistin din shi ya baya da ta. So yanzu sai muka ce to mu ajizai ne, mu raba tsarin nan biyu, mu fara mu kai mu kira shi phase 1. In mun gama kashi na ɗaya sai mu ɗan dakata, sai mu dawo sai mu ce to Ya wannan abin ta kasance, wane nasarori muka samu, wane matsaloli muka fuskanta, wane darasi muka koya, da niyyar mu gyara ya kasance in mun zo kashi na biyu mun maganin abubuwan da muka koya ko abubuwan da suka faru a wancan.
To, da kai magana kansiloli, mai girma SSG, a wasu gundumomin ana ta zargin cewa kansilolin nan ne ma suke karkatar da taki ko kuma suke kaka gida da harkar rabon taki. Shin kuna da wannan labari? Idan kuma kuna da shi, wani mataki kuka ɗauka?
Tsarin nan ya ƙunshi mutane, ba za ka san zuciyar kowa ba. Ko jiya na ba da umarni a ɗauki matakai akan wasu ma'aikata wanda suke aiki da hukumar raya aikin gona ta jihar Kaduna. Ko jiya nan na yi mitin da shi kwamishinan aikin gona da shi general manager na wannan hukuma da mai ba gwamna shawara akan investment. Akwai kansilolin da suke tunanin mu muka ba da sunanka, muna da sha'awar cewa maimakon kai ka riƙe takin buhu biyu, don haka in ka karɓi biyu ka dawo min da ɗaya, zan ba wani. Wani ma zai ce a'a, in na ba tun da ni na ba da sunanka, ka kawo min ɗaya. Kaga in ya tara ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, zai tara da yawa. Ina jin wannan labarin na kira kwamishina na local government, na ce mishi ina buƙatar ka rubuta wasiƙu ga ciyamomi cewa kansiloli ba sa cikin tsarin raba taki, inda kawai muka sa su taimake mu wajen cancanci manoma, sun gama aikinsu.
To, a ƙarshe, wani shawara kake da shi ga ƙananan manoma a jihar Kaduna?
Abu na ƙarshe shine san cewa abin da gwamna ya yi ma kowa alkawari, buhu 2. Kada manomin da ya yadda an bashi taki buhu 2 wani ya zo ya ce ya bashi ɗaya ya bashi. Kuma dan Allah da Annabi su daina sayar da takin nan yanda zai gwada cewa ba a ci nasara abin da ake so a yi ba. Kuma ina ba kansiloli shawara cewa ba sa cikin tsarin raba taki, su fitar da hannunsu. Niyyar gwamna shine ya yi abin nan ba tare da ya sa siyasa sosai a ciki ba. Kuma su san cewa su shugabanni ne na jama'a, kuma su ma akwai haƙƙin jama'an nan a kansu.